بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. والزاني لا ينكح إلا زانية والزانية
الزاني.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna yammacin Alhamis, kuma shine ranar 9 ga watan Sha'ban na shekarar 1444 Hijiriya, a wannan masallaci a kuma wannan babban birni na Niamey wanda ke ƙasar Nijar. Kuma za mu karanta Suratun Nur ne saboda abin da ke cikin surar na hukunce-hukunce da kuma ladubba. Ita Suratun Nur tana daga cikin surorin Madina, kuma daman surorin Madina mafi yawancinsu bayanin hukunce-hukunce ne a ciki, saɓanin surorin Makka wanda tabbatar da tauhidi ne da kuma kira zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, a ƙyale duk wani wanda ake bautawa wanda ba Allah ba. Ita Suratun Nur tana daga cikin matsakaitan surori masu matsakaitan yawan ayoyi. Ayoyinta 64 ne, kuma an sa mata Suratun Nur kamar yadda ake sawa da yawa daga cikin surori sunan wani abu wanda ya zo a ciki, kamar Suratul Baqara, an kira ta da Suratul Baqara saboda kissar wannan saniyar ta Banu Isra'il wacce ta zo a cikinta. Suratul Isra'i, an sa mata Suratul Isra'i saboda abin da ya faru na subhanallazi asra bi abdihi, na yin Isra'i. Haka dai surori da yawa na Alkur'ani in ka tafi ƙasa, kamar irin su Suratul Fil, kissar Ashabul Fil wacce ta zo a cikin wannan sura. Wasu daga cikin malamai suna cewa Suratul Nur, in ka ce da ita ma Suratul Usra, da za a iya faɗa, da sai ka ce abin da ke cikinta ya cancanci a ce da ita Suratul Usra, wato sura ce wacce take bayanin yanayin zamantakewa ta gidaje da kuma ladubba na mu'amalar gidajen mutane da kuma waɗanda suke cikin gidajen. Imamul Baihaqi ya kawo wani asar wanda a cikinsa ake cewa maza, ko a ce mata, ku yi ƙoƙarin ku karantar da su Suratun Nur saboda su san kansu kuma su fahimci yadda ya kamata su mu'amalanci waɗanda ba muharramansu ba ne. Ita wannan sura ta Suratun Nur, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya buɗe ta da ba da Bismillahir Rahmanir Rahim, suratun anzalnaha. Nan da aka ce suratun, akwai wani abu wanda aka shafe ba a kawo shi ba. Suratun, ai ita wata sura ce, anzalnaha, in ji Allah, da muka saukar da ita, wa faradnaha, sannan muka saka Bayanai na wasu hukunce-hukunce na halal da haram. Akwai kira'ar wafar radnaha, suka ce tadhifin da izo a cikin wafar radnaha ina nuna cewar hukunce-hukuncen da suke cikin wannan sura suna da yawan gaske. Shi sa Ubangiji ta'ala ice wafaradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat, sannan muka saukar da ayoyi mabayyana a cikinta, la'allakum tadhakkarun, domin kuwa azantu. Kamar yadda malamai suke cewa wannan shimfiɗa ce, za a yi bayanin wasu hukunce masu matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, musamman ma wanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa Ubangiji ta'ala ice to ga wannan surar mu muka saukar da ita, in ji Allah. Sannan duk wani hukunci da izo a cikin wannan surar hukunci ne wanda yake daga wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kawo waɗannan hukunce-hukuncen ne gare mu domin mu wa'azantu, domin kuma mu faɗaka. To sai Allah ya fara da hukunci na farko, ice azzaniyatu wazzani, mazinaci namiji, a mazinaciya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi wa kowane ɗaya daga cikinsu bulala 100. A nan malamai suka ce an gabatar da azzaniyatu akan azzani. Can kuma a maganar sata sai aka ce wasariqu wasariqatu. A nan an gabatar da mace, a can kuma an gabatar da namiji. Aka ce dalilin da isa aka yi haka saboda mafi yawancin sata ta fi yawa a cikin maza, ita kuma zina aka ce ta fi yawa a cikin mata, saboda in ba a samu haɗin kan mace ba, ba za a iya yi ba. Sai aka gabatar da ita a nan gurin, aka ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A nan sai malamai suka ce ana nufin namiji in ya zamanto cikakken ɗa, mace in ta zamanto cikakkiyar ya ba baiwa ba, kuyanga kenan, hukuncinsu kenan. Kuma idan ya zamanto ba ma'aurata ba ne, domin hukuncin wanda i aikata wannan laifin, namiji ne ko mace, in ya zamanto an masa aure ko ya yi aure, to hukuncin ba ɗaya ba ne. Kuma daga cikin matsalolin da ake kawowa a ƙarƙashin wannan ayar, waɗanda suke faɗa da dokoki na addinin Musulunci suna cewa ba su ga hukuncin rajamu ba a cikin Alkur'ani, amma sun ga hukuncin bulala a cikin Alkur'ani. Shi sa sai malamai suka ce hukuncin rajamu ya tabbata a sunna ne. Ita kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take bayanin ayoyin Alkur'ani. Da Allah ya saukar da Alkur'ani, sai zamanto wanda yake yi wa mutane bayanin abin da ake nufi da Alkur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a zamaninsa an ga waɗanda suke ma'aurata sun yi zina an musu hukunci, kamar kissar Ghamidiyya da kissar Ma'iz. Waɗannan mutane ne guda biyu wanda dukkaninsu sun aikata wannan laifi, sannan kuma ga irin hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida musu da shi. Sannan akwai ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Wannan sun ce ina daga cikin Qur'anin da aka saukar aka shafe hukunci, aka shafe karanta shi, babu ma shi a cikin Alkur'anin, amma kuma hukuncin Allah ya tabbatar da shi. Daman kuma kamar yadda malaman da suke bayani a cikin ulumul Qur'an suke cewa akwai ayar da an saukar da ita, an shafe karatunta, an shafe hukuncinta, saboda kwata-kwata ma ba za ka ganta ba. Akwai ayar da an saukar da ita da wani hukunci, sai aka shafe hukuncin, aka tabbatar da karatun ayar, kamar ayar najwa. Idan za a zo a yi gani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga an ce faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Duk wanda yake son ya gana da manzon Allah a wancan lokacin, bayan saukar wannan ayar sai aka ce ya kawo wani abu ya ajiye, shine alamar yana son ya gana da Annabi shi kadai a keɓe. Kuma an ce ba haraji ba ne, ba kuma watan wani jangali ne aka ɗora musulmi ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatar ya samu lokaci wanda zai huta, yana da buƙatar lokacin da zai kaɗaita da kansa ko ya kaɗaita da iyalinsa, saboda buƙatar da mutane suke da ita zuwa gare shi. Akwai wanda buƙatarsa wani zai iya biya masa ba sai ya zo gurin Annabi ba.
Akwai wanda bukatarsa ba lalle ba ne sai ya zo ya ce zan ware da Annabi domin in masa wannan bayanin. Zai iya yin tambaya ko a cikin mutane ne. Amma kowa domin ya nuna matsayinsa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina son mu tattauna, kuma Annabi ba zai musa masa ba, sai a keɓe. To wannan yana wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to duk wanda zai iya gabatar da wani abu, duk wanda ba shi da wata matsananciyar buƙata sai ya haƙura. To daga baya sai aka shafe wannan hukuncin, aka tabbatar da karatun ayar tana nan ana karantawa. Amma maganar ayar rajamu ita an shafe karanta ta a cikin Alkur'ani, babu ma ita a ciki, amma hukuncin yana nan. Kun ga kenan kusan abubuwa ne kashi uku: ayar da tana nan, hukuncin yana nan; akwai ayar da ba ta nan, hukuncin yana nan; akwai kuma ayar da tana nan, hukuncin baya nan. Wannan wani babi ne na abin da ake cewa da shi annasikhu wal mansukh, ayoyin da aka shafe da kuma waɗanda suka shafe. Wannan babi ne wanda yake mai faɗi da kuma dogon bayani wanda malamai suke yi a cikin ulumul Qur'an. Sannan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Malamai suka ce a tarihin Musulunci ba a taɓa kama mazinaci namiji ko mazinaciya mace ba, kuma ba zai iya kamawa ba, sai dai mutum shi ya san yayi, ko dai izo ya kawo kansa gurin hukuma ice yayi laifi iri kaza domin a yi masa hukunci, ko kuma ya je ikaɗaita ya tubaro Ubangiji mai girma ɗaukaka, kuma Allah zai yafe masa. Kuma wannan ya zo a sunna, wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya Rasulullah, ya ce da shi ya yi zina. Sai Annabi ya ce dai ko dai runguma kai ko sumbanta kai ko abu kaza kai, ya ce a'a. Sau da haka ita maimaita Annabi sai da ya faɗa sau uku, sannan Annabi ya ce a jefe shi. Kaga wannan ikirari ne kenan. Daman daga cikin hanyoyin da ake tabbatarwa da mutum laifi, ko dai a kawo shaidu su tabbatar da kayi laifi, ko kuma kai ka tabbatarwa da kanka. Shi sa ake cewa duk wanda ya ikirari da laifi ya hutar da hukuma. Ana tuhumar da laifi kaza, an ka zo ka ce eh na yi. Kuma ko a dokokinmu na zamani za ga duk wanda ice na yi nan da nan, in za a yi masa hukuncin ɗaurin wata 2, aka rage masa ya dawo wata 1. Sai ta ce ai kwakwa sai ne maka sharri, sai na ce na ganka. To ta yi ƙoƙarin ta sanar domin a kama shi, shine ya gudu. Shine yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce dalilin sauka wannan ayar kenan. Ta ya ma za ka aure ta? Ko da za ka yi aure ai sai ka nemi mutuniyar kirki yar uwarka ka aura, ba ita ba. Wasu kuma sun ce a'a, tana da alaka da muhajirun wanda suke talakawa ne, sun riga sun je Madina, an yi hijira, ba su da gida, ba su da gona, ba su da kanti, ba su da kowa, a masallaci suke kwana. To akwai kuma karuwai da yawa a lokacin a Madina, saboda Musulunci bai yi ƙarfi sosai ba, sannan kuma ba kowa ne ma igamsu da da'awar musuluncin ba. Sai suka ce to maimakon mu ta kwanan masallaci, ga waɗannan karuwan mu je mu aure su man, sai mu dinga kwana a gidansu. Shi da aka saukar da aka ce aka ku yi haka, ku ne mutanen kirki. To a nan ne wasu suke cewa wai yanzu idan ya zamanto mace karuwa ce, ai sunanta azzaniya, namiji shi ma in ya zamanto haka sunansa azzani. To in ya tuba fa me sunansa? Me sunansa? Kamar yadda zaka ce mushriki in ya musulunta me sunansa? Musulmi. To shi kuma azzani idan ya musulunta me sunansa? Sunansa musulmi, ya daina wannan laifin. Saboda haka hukuncin azzaniyatu wazzani yana tashi daga mutumin da ko da sana'arsa ne wannan abun, ko da sana'ar ta ce wannan abun, ran da ta ce ta tuba ta daina, to haramun ne ka gaya mata wannan suna, don ba sunanta kenan ba, ta daina. Lokacin da kake laifi, lokacin da za a siffanta ka da wannan laifin, lokacin da ka daina bai halatta a gaya maka ba. Abin da yasa na kawo wannan, akwai matsalar da wasu ke cewa idan ya zamanto tubabbe ko tubabbiya, kaga ɗaya da ta ga wata wacce take mutu ne kirki, sai ta ga wani tubabbe tana son ta aure shi, sai a hana ta, a ce ai da mutumin banza ne. Sai ka ce da kenan. Kuma Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin duk wanda ya nemi tuba ya kuma tuba, Allah zai karɓi tubansa. Shirka ma da tafi kowane laifi girma da muni, A gurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, in dai mutum bai mutu yana yin sa ba, in ya tuba kafin ya mutu, Allah yana karɓar tubansa, ballantana kuma wani sabo. Kenan yana daga cikin aƙida na ahli sunnati wal jama'a cewar duk wani babban laifin da mutum yake yi wanda ake kiransa kaba'irul zunub, in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Kuma sannan ba a aibata mutum da laifin da ya taɓa yi a baya, domin kowane mutum in ka kalle shi akwai kuskuren da ya taɓa yi. Idan an ce kowa za a kalle shi da kuskuren da yake yi, to za a yi ta mutane mummunan zato kenan. Saboda haka duk wanda ya karɓi gyara i gyara, to bai kamata a aibata shi da wannan laifin da yake yi ba. Sai Ubangiji Ta'ala ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin. Wajen wa hurrima zalika alal mu'minin, malamai suka ce da aka ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mummunai. Menene abin da aka haramta ga mummunai? Wasu ka ce ana nufin zalika ɗin nan yana koma ne zuwa kan zinar. Zina Allah ya haramta ta, watan an haramta yin zina, mummunai mazansu da matansu haramun ne su yi zina. Ko kuma hurrima zalika alal mu'minin, sai ka ce zalika ɗin nan damiri ne wanda zaka iya mai da shi zuwa ga auratayya tsakanin mutumin kirki kamamme da kuma wanda ba kamamme ba. Mutumin kirki kamamme i nemi kamammiya ƴan uwarsa, kamammiya ita ma ta nemi miji kamamme ɗan uwanta. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta na kirki ya haɗu da na banza a wajen auratayya. Ya kamata waɗanda za su yi auratayya su zamanto ga baki ɗayansu mutanen kirki ne. To a nan akwai maganar da malamai suke yi na cewar idan ya zamanto mutum yana da mata sai ta zamanto ba ta gari ba, shin dole sai mutum ya rabu da ita? Kana da mata amma tana yin wani sabo, ko kuma kina da miji amma shi ma ina yin wani sabo, dole sai an rabu? Akwai ruwayar da ta zo wanda tana cikin Sunan na Abi Dawud a cikin Kitabun Nikah. Wani ya zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa matata duk wanda ya taya ta sai ta amsa. Abin da ya kawo a cikin hadisin ya ce inna imra'ati la taruddu yada lamisin, in ka miƙa hannu za ka taɓa ta ma ba za ta ce a'a ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sake ta. Sai ya ce a'a, ina son ta ya Rasulullah, kuma ina jin tsoron in na sake ta ma ba zan rabu da ita ba, sai na bi ta inda take. Sai Annabi ya ce to riƙe matarka. To wannan yana nuna mana ko da matarka tana laifi, kai mata wa'azi, kai mata wa'azi ta ki denawa. In kana da buƙatar ba za ka iya haƙura da ita ba, in ka zauna da ita ba ka saba wa Allah ba. Kamar yadda ita ma in ta yi haƙuri da kai bata saba Allah ba. Laifin da aka ce dole sai ka rabu da matarka ko ta rabu da kai shine magana sallah. Yana musulmi amma kwata-kwata baya sallah. Malamai sun ce sai a raba aure, tunda abin da ke tsakanin yake rabe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Wanda baya yin sallah ba za a saka shi daga cikin musulmi ba. Sai Ubangiji Ta'ala ya ce walladhina yarmuna al-muhsanat.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Walladhina yarmuna al-muhsanat, waɗanda suke jifan kamammu daga cikin mata kenan, watan su kala musu sharri, su liƙa musu laifin da ba su yi ba, musamman ma laifin zina. Mutum ya kalli wata mace don yana ganin ta ballagaza, irin matan da ba sa sa hijabi, ka ganta tana yawo da ɗan tofi, ka ganta tana yawo da mini skirt, ka ganta ta saka matsatsin kaya, amma musulma ce, kawai sai ka ce ka ganta na mazinaciya ce. Allah maɗaukin sarki baya son wannan. Watan kada ka ga wata siffa game da wani mutum wacce kake ganin ta ci karo da siffofin musulunci ka aibata shi. Abin da ake buƙata kai mau wa'azi.
Ka kirawo ta ka ce wannan shigar da kika yi bata dace da ke ba a matsayinki na 'yar musulmi. Kai dai ka san usulubin da za ka yi mata amfani da shi, amma ban da jifa da cewar mazinaciya ce. To Ubangiji Ta'ala sai yi bayanin hukuncin wanda ikalawa wata sharri. Ice duk wanda waɗanda suke jifan kamammu, almusanat, ko dai matan aure ne ko ba su taɓa yin aure ba, sun lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan suka kasa kawo shaidu guda huɗu akan ingancin abin da suka faɗa game da su. Allah ya ce fajliduhum 80 jaldatan, to kuma su bulala 80. Aka ce idan ka zo ka tarar da namiji da mace suna kwance, kuma ka tabbatar ga abin da suke ka gani, to in kana son ka kai wa doka, ka kai wa hukuma ta yi hukunci, to sai ka je ka nemo mutum na biyu. An ce ba tattaro huɗu za ka yi a lokaci guda ba ko uku ba, a'a, ka nemo wani sai ya zo ya tsaya, ka ce ka gansu? Sai ce eh, na gansu. Sai ka ce to je ka, sai ka je ka ƙara ɗauko wani. Ka gansu? Nawa kenan? Biyu. Har kai nawa? Uku. Sai ka ƙara zuwa ka ɗauko wani. To saboda Allah za su kamu? Aka ce ba za su kamu ba. Idan ka gani ka ɗauko ɗaya, ka ɗauko na biyu, duk suka gani, kafin ka ɗauko na ukun kana zuwa sai ka tarar da su a tsaye. To a nan fa sai dai ka kame bakinka. In ka yadda ka faɗa, za a yi maka bulala 80. Su ma waɗannan guda ukun da suka ce sun, guda biyun da suka ce sun gano, aka ce kufa, suka ce a mu ba mu gani ba, sai a sallame su. In suka ce sun gani amma ba a samu cikon na hudun ba, su ma bulala 80 za su sha. Kun ga yadda musulunci yake. Wato hikimar wannan suka ce so ake a tsare mutuncin mutane, ba a son a zubarwa da mai mutunci mutunci, kuma ba a son a gina wani hukunci akan zargi, akan zato. In ba don haka ba da sai a ce kawai duk wanda ya maka ya zata shikenan. Kuma suka ce a kiyayi tunanin cewar inda wane zai ga wance da wane, musamman mutum ya dinga gwada a kansa, yana tunano wa matarsa ko ina tunano wa yarsa, in bai sa ba sai Allah ya jarabe shi da wannan. Kuma wannan ya faru a ƙarƙashin wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewar da ake magana akan haddin mutumin da ice yayi wani ƙazafi. Za mu ga ayar da za mu karanta ta gaba, za ku ga yadda abin da izo a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wani yayi subur da baka, ya faɗi kalma kuma sai Allah ya jarabe shi da ita. To a nan Allah ya ce idan suka kasa kawo shaidu guda huɗu, to ku musu bulala 80 80. Kaga da aka ce fajliduhum 80 jaldatan, fajliduhum 80 jaldatan, watan ba ana nufin a haɗa su waɗanda suka yi sharrin ba a yi musu bulala 80 a rarraba musu kenan adadinsu a ce za a raba musu. A'a, kowane ɗaya a yi masa bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma daga yanzu kar ku ƙara karɓar da su. Kun ga ga bulala, ga an daina karɓar shaida su domin ba mutanen kirki ba ne kenan. Wa ula'ika humul fasiqun, sannan kuma fasikai ne su. Tunda kai wa ɗan uwanka musulmi ƙazafi, baka da hujja, baka da dalili, wannan ya sa an tuɓe maka riga ta adalci, ba za ka sake karɓar shaidar ka ba. Sannan na biyu, an ɗora maka wata riga ta tsimma na cewa da ka yau ka shiga cikin mutanen banza, tunda ka kawo labari wanda yake ba na kirki ba. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba suka yi nadama akan irin wannan laifin, suka ce ba za su ƙara yi ba, wa aslahu, sannan suka gyara tsakaninsu da su da bayin Allah, fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai yawan gafara ne ko mai rahama ne shi ga bayinsa idan suka tuba. To wannan ana nufin idan mutum ya yi wasu ƙazafi aka yi masa hukunci guda uku, bulala, daina karɓar shaida, ya zama fasiki. To in ya tuba waɗannan hukuncen hukuncen duk gaba ɗaya, na farko dai ya tabbata bulala an riga an zazzane shi, ita ba za a ce an janye ta ba tunda an riga an maka. Ko za a yi maka duka a ce an janye dukan da aka yi maka? Ba za a yi ba. Wani matsala ne na ga Imamun Nawawi ya kawo, in kai wa wanda bai dace kai masa sallama ba, Sai kawo maganganun malamai, suka ce wanda kai wa sallama, in dai bai dace kai masa sallama ba, to ka janye sallamarka. Sai aka ce, ta ya za ka janye sallamarka? Sai ka ce, malam, sallamar da ne maka na janye kayata. Ya kawo wannan a cikin littafinsa da yake bayani akan adab na sallama. To kaga yanzu aka yi maka bulala 80, za a janye bulalan ne? A ce bulalan nan da muka yi maka, malam, mun janye ta yanzu? Ba za a yi ba. To sai ka ce.